Saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci inda zaka samu wato kuɗi cikin sauƙi. Dan uwa, da ka yi rijista za a baka ₦600, inda kana yin wato deposit na kimanin 3,000 zaka cire wato 1000 nan take cikin sauƙi. Kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, ta haka da lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai a cikin gaggawa. So dan uwa, zan aje maka link a ƙasan description, inda kana danna link kai tsaye zai kawo ka wannan website ne kamar haka, inda kana zuwa zaka yi register kamar yadda kake gani. So zaka saka number wayar ka kamar yadda aka saba. So mu ga number wayar mu kamar yadda kuke gani. In ka sa, sai ka zo nan gurin ka danna wato wannan alamar enter captcha kamar yadda kake gani. So da ka danna wannan alamar captcha, gashi nan kamar yadda kake gani. So sai ka zo nan wajen alamar password, ana buƙatar ka sa guda shida. So daga kan shida zuwa sama ake buƙata. In ka ga dama ka sa nambobi, in ka ga dama ka sa kuma wato kai combination da wayansu alphabet. So sai kai confirming. After ka confirming, sai ka danna alamar register kamar yadda muka saba gani. So after ka yi wato ka saka password, ka yi confirming, sai ka danna alamar register. So sorry, mun yi mistake wajen password namu, don haka za mu je mu wato maimaita. So kamar yadda kake gani, gashi nan a mun maimaita, zai yi loading, kai tsaye zai wuce da kai cikin wato website inda zaka ga an baka wato ₦600 nan take saboda ka yi register. So dan uwa, abu na farko da ake buƙata, kun ga an ce wato a minimum investment naira ɗari a 1,000 ne kamar yadda aka saba. So ta yaya za ka je ka yi investing? So dan uwa, za ka jawo ƙasa ne, gashi nan daga kan 3,000 ne. So idan dai har ka yi wato ka yi investing na 3,000, kullum za ka dinga samun wato ₦300. Total ɗin kuɗin ka zai kama 36,000. So kaga za ka tara kuɗi a wannan sabon wato platform kamar yadda kuke gani. So idan ka jawo ƙasa, gashi nan 5,000, kullum za ka samu wato ₦550. So a total kuma duka abin da za ka iya samu, za ka samu ₦66,000. So kamar yadda kake gani, ka duba gashi nan zaka ga adadin abin da zaka iya yi. So dan uwa, kamar yadda muka saba kawo muku irin waɗannan platform, ana buƙatar ka shiga da sauri ne, ka shiga da wuri dan ka samu abin da ka sa zaka iya ninka abin da ka sa. So wayanda ba su shiga da wuri ba kuma za su iya samun asara a ciki. So ka sa adadin abin da ka san koda ka samu asara baka da damuwa da shi. So dan uwa, zaka zo nan gurin inda aka rubuta alamar me, gashi nan a ƙasa. So after ka zo, gashi nan kamar yadda kake gani, zaka ga ₦600n ka kana da shi an baka. So zaka iya ɗaukar link naka ka je ka gayyaci abokananka. Zaka iya kuma downloading application ɗin wannan website kamar yadda kake gani. So idan kana son ka saita kuma wato bankin ka da zaka dinga cire wannan a kuɗin da ka tara, so zaka zo inda aka rubuta bind bank account. So bank a gashi nan kamar yadda kake gani, zaka zo nan gurin ka rubuta sunan a bankin ka, misali sunan ka, a gashi nan ka rubuta sunan ka. Nan sai ka rubuta wato phone number, account number kamar yadda kake gani. So after ka sa account number, gashi nan sai ka zo ka selecting banki. So after ka selecting banki, gashi nan zaka danna alamar submit. Gashi nan an ce "You have successful." So don haka sai ka koma back. Da ka koma back, dan uwa, zaka zo gurin alamar wato sai ka koma home kamar yadda kake gani. So wannan 600n ba za ta fita ba yanzu. So idan kana son ka yi wato investing na 300, sai ka zo ka danna alamar invest. Idan kuma na 5,000 ne, sorry, idan na 5,000 ne, zaka zo ka danna alamar invest now. So kamar yadda kake gani an ce "Are you sure you want to buy?" So sai ka danna alamar buy it now. So da ka danna zai ɗan yi searching, zai nuna maka alamar baka yi deposit a ciki ba. So after ka danna zai yi searching, zai kawo maka wannan zaɓi kamar yadda kake gani. So idan na 3,000 ne, gashi nan sai ka taɓa. In na 5,000 ne, gashi nan, so za ka taɓa shi kamar haka. After ka taɓa, so misali ka taɓa wannan alamar 5,000, sai ka danna alamar recharge kamar yadda kake gani. So sai mu ɗan jira ya huce. So kamar yadda kake gani, gashi nan yana ƙirga, zai ɗan baka wato saƙonni. So sai ka danna alamar pay now. So bayan ka danna alamar pay now, gashi nan za a baka wato zaɓi ne, sai ka zo ka danna alamar pay with. So kana danna, idan transfer za ka yi, so in kuma za ka biya ta USSD za ka yi transfer ne, in kuma wato ta card ne za ka cire, to duk gashi nan sai ka zaɓa. So mu za mu zaɓi zaɓi na farko. Don haka idan mun taɓa, zai kai mu gurin da za mu ga wato account number da za mu tura wannan kuɗi. Sai mu zo mu danna alamar successful, mun tura wannan kuɗi. So sai mu ɗan jira ya yi searching. After ya yi searching, kamar yadda kake gani, gashi nan. So za mu tura 3,000 ne kamar yadda muke gani. So sai ka yi copy wannan account. So gashi nan sunan bankin, bank name wato free provide mene, sorry, Providers Bank. So kamar yadda kake gani. So after ka yi copy, za su ce sun baka minti 10 ne, idan dai baka yi deposit ba zai expire. So sai ka minimize, ka je ka dubo inda za ka yi transfer. So kamar yadda kake gani, za mu je mu yi transfer kamar yadda aka saba. So after gashi nan ka yi wato transfer, ka turo wannan kuɗi, sai ka zo ka danna alamar "I have made this transfer." So kamar yadda kake gani, gashi nan zaka ga yana ɗan wato loading, yana loading kamar yadda kake gani. So sai mu ɗan jira ya kammala wato loading kamar yadda aka saba. So ɗan uwa, kamar yadda kake gani, gashi wato 3,000 da muka turo ta shigo. So kamar yadda kake gani, zaka zo nan alamar inda aka rubuta invest now kamar yadda kake gani. So sai ka taɓa alamar buy it now. So kana zuwa daga gashi nan wato Station 1 ka riga ka siya. So gashi yanzu muna da 350 wato na daily. So kuma na wato welcome bonus da zaka dinga samu kullum naira 50 50. Kaga kullum zaka samu 350 50. So wannan platform ne mai kyau, insha Allahu muna da sa rai za a samu wato alkhairi a ciki sosai sosai. So kamar yadda kake gani, idan kana son kuma ka gayyaci abokananka yadda naka faɗa, za ka zo ka danna alamar wato my referral link. So kana dannawa za ka zo ka taɓa alamar my referral link ɗin nan kamar yadda kake gani, sai ka danna alamar copy. So after ka yi copy, za ka je ka gayyaci abokananka. So duk mutum ɗaya idan ka gayyata, za ka wato kana da percentage 16. So kamar yadda kake gani, za ka dinga samun wato percentage 16 duk mutum ɗaya idan ka samu. So kamar yadda kake gani dai, gashi nan haka za ka zo ka yi wannan wato aiki. So cikin sauƙi insha Allah za ka fidda kuɗin da kaka wato saka. Na gode, na gode. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Na gode, sai da mu haɗa da ku a wani bidiyo na gaba.